Kin san menene? Ni fa in dan ta sona ne, na fi son in haifi mace saboda in ringa yi mata kwalliya kuma in sa mata kaya mai kyau, sannan in sa mata sunan mahaifiyata.
Amma ni ka na fi so ki haifi ɗa namiji saboda ya gaji uban shi. Komai nashi ya zo kamar na uban shi. Daman kin san kika haifi ɗan, ni ce uwar, ke kuma za ki zama yar kallo saboda mushi wanka in goya shi, komai yi mushi zan yi.
A duk lokacin da aka yi min maganar haihuwa, gabana faɗuwa yake. Saboda mahaifiyata ta rasu ranar da za ta haife ni. Sannan kuma ƙawayena wanda nake matuƙar ji da su, su ma sun rasu sanadiyar haihuwa. Shi yasa nake fargaba, nake ganin kamar ni ma idan na tashi haihuwa mutuwa zan yi.
Haba anti, me yasa kike yawan ambatarwa kanki mutuwa? In Allah ya yarda za ki haifi lafiya, ba abin da zai same ki.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana alkhairi tsakanin macen ko namiji.
Hajiya, abin da nake so da ke, matuƙar muka matsa wa yarinyar nan, to za mu saka wa kanmu rigar zargi. Kin ga ranar nan a kotu da alƙali ina magana na nuna ina da ja, ba ma alƙalin ba, mutanen kotun sun fahimci wani abu akan tsakanin ƙiyayyarmu da yarinyar nan.
Haka ne.
Ba na so irin wannan ya sake faruwa. Mu kauda tunanin mutane a kanta, mu gina soyayyarmu a kanta yadda mutane ba za su fahimci cewa ba ma ƙaunarta ba, muna son ta tare da abin da ta haifa. Idan muka yi haka, za mu kawar da tunanin mutane a kanmu. Kin ga za mu kawar da ita ta ɓoyayyar hanya sai lokacin da ta zo aihuwa. A lokacin ne komai ya zo ƙarshe. A lokacin ne za mu mata tsiyar nasara.
Kamar ya tsiyan nasara?
Kin san masu iya magana sun ce tsiyar nasara sai za shi gida. A lokacin ne za mu kawar da ita da tare da abin da ta haifa, kuma mu shigar da ita cikin rukunin wanda suke mutuwa wajen aihuwa.
Tunaninka ya yi kyau, yaya.
Za ta haihu ga waɗansu za su tsai da haihuwa, banda abun ku ‘yan uwa.
Aihuwa. Eh?
Eh, ai ba da masaniya ne. Ina so ne zan kira likita saboda ya ce in je in ka dan sanda ne, kuma gashi na kawo shi saboda ya attend din shi.
Baka san ɗakin da mata suke aihuwa ba ne? Kai kuma ba likita ba?
Ha, na ce maka ba da masaniya ne, yanzu kuma da ka gaya min ai kaga ba zan shiga ba. Ko ba haka ba?
Ah!
Mala, uzurinka daban, uzurina daban, ka banni mana. Doctor! Doctor! Na zo da ɗan sanda.
Haihuwa, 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 haihuwa.
Kai, yaya lafiya kake kwankwasa min ƙofa haka?
A ina fa lafiya, ni ne wanda na kaɗe patient, kace ba za ka karɓa ba sai na kawo ɗan sanda, to gashi na je na samu.
Doctor, yana buƙatar taimako na gaggawa in dai ba so ake mata a nan wajen ba.
Officer, I'm very very sorry because ni ba zan iya karɓarsa ba, ina da patients da yawa a asibitin nan, da wanne zan ji? Ku ɗauke shi ku kai shi wani asibitin, na ganin it will be better.
Haba doctor, ya za a yi ka faɗa haka? Mutumin nan na bige shi na kawo shi, kace ba za ka karɓe shi ba sai na kawo ɗan sanda. Yanzu na kawo ɗan sanda kuma kace kai ba za ka karɓe shi ba. Wani irin magana kake gaya mana ne wanda hankali ba zai ɗauka ba?
Tilas ne ku bashi taimako na gaggawa.
Ka gane? Oh my God.
Dan Allah ka taimake mu, dan Allah kada ya mutu, dan Allah.
Shikenan, shikenan. Zan kira, sorry, zan nemi nurses yanzu za su su tafi da shi.
To mun gode.
Yanzu nan da Allah, please.
Mun gode.
Please.
Mun gode.
Mun gode. Hajja ne ya kula kafin likitoci.
Na'am.
Daga dukkan alamu wankin hula ina so ya kai mu ga yin dare. Tun da likitan nan ya nuna ba zai iya ba cikin ruwan sanyi, zan kira duk da yaransa su kawar da ita cikin minti 3.
Ɗan sanda na jinka. Zai janyo mana gagarumin matsala. Gani nake ba zai iya harkan nan ba. Kuma gashi ya amsa mana akan zai yi.
Su duk da zan kira yanzu.
Kai a hankali saboda ga police.
Duguja, ku zo asibitin nan ku same ni.
Ka bari police ya tafi nan da minti 10.
Ina jiran ku, ku zo yanzu yanzu nan. Kai da yaran ka fa.
Doctor. Nurse, da Allah mara lafiya ne muka zo da shi, don Allah a taimaka. Don Allah. Wani irin sannu kuma? Ko me yasa kuke haka ne? Me yasa kuke wulaƙanta dan adam? Sai a kawo mutum yana cikin halin haula'i kuma ku dinga yi masa abin da menene amfanin ku a society? Wani irin haƙuri ne wani muke ne? Tun da mutumin ne sai zubar jini yake. Kina zuwa ina zaki je? Ku taimaka dan Allah.
Ku zo ku bashi taimako na gaggawa.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da society ya lalace ko?
Officer, Alhaji, babu wani matsala gaskiya a yanzu a tattare da shi.
Likita, ka tabbata babu wata babbar matsala?
Dama rauni ne da ya ji a cikin nashi, to mun sa bandage, mun mishi allura yanzu. Amma zai dan samu bacci na dan tsawon wani lokuta, sai dai idan ya farka zai buƙaci abinci. To it's better a ce an dan tanadi abinci, ko da tea da bread ne, in ya farka ya dan ci, so ina ganin ba zai zama da matsala ba.
To.
Yawa to.
Sai a kokarta a samu saboda yanayin da yake ciki.
Ai ina duba lokacin ne yanzu, ina gama duk masu shayin sun tashi. Ban sani ba, na san dai akwai biredi a gida, ban sani ba ko za a samu ruwan zafi.
Eh, dan kafin fita na dafa ruwan zafi na sa a flask. Yana kicin.
Abin da za a yi, barin je ni kaɗai tunda dare ne, ke ki tsaya, bai kamata mu tafi tare ba. Ki tsaya tare da shi, barin je gida sai in je in ɗauko.
To shikenan. Allah ya kiyaye, sai ka dawo.
Ok, to a gaggauta saboda wannan.
Ga amanar.
Wai wai.
Ga sai sun gani wannan ɗana ne. Ka taimaka.
Ta haura?
Yanzu ina ne ke so na aje ki?
Dan Allah yanzu malam. Dan Allah ka taimake ni ka kai ni. Ka kai ni inda ba za su gani ba dan Allah.
A wace unguwa kike? Me yasa ba zan kai ki gida ba?
Ka taimaka min. Ka kai ni ko da gidanka ne, in ya so gobe da safe sai in tafi garinmu.
Amma lokacin da zan ɗauko ki, ca ki kai kawai fito da ke daga cikin asibiti, ko a ina ne ma an aje ki?
Matsin ta nan bara yau ba.
Wallahi ga suna suna biyo mu. Kaka bari su cin baburin su su kashe ni dan Allah.
Ni fa ban gane miki, wai su waye kike faɗa ne? Kin ce yan uwan mijinki.
Inna lillahi.
Kanki ɗaya kuwa?
Ga su nan. Ga su nan sun.
Kin ga akwai junction a can gaba. Idan mun je kawai zan ajiye ki. Idan na ajiye ki, in yi so daga nan na tabbata kin cin musu, sai ki san inda za ki. Kin gane?
Allah. Allah. Ya Allah. Dan Allah, dan Allah. Yi haƙuri, kar ku kashe ni. Mene muku?
Alo Alhaji. Ga ta nan yanzu mun tarfa ta. Ka kwanta kai bacci ka huta. Ina mai tabbatar ma yau za ta tsinci talatar ta a Laraba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Likita, ina za a samu gawa?
Alhaji, ban gane ina za mu samu gawa. Me kuma za ka yi da gawa?
Ina nufin gawar mace. Kana nufin za mu bar wata ƙofa ne wanda asirin ba zai tonu? Za ka samo mana gawar mace mu sa ta a madadin Minal tun da mun riga mun kawar da ita.
Amma Alhaji, me kake tsammani idan aka ɗauki canjin gawan nan? Kar ka manta fa 'yan uwanta ne ke da haƙƙin su je su yi mata wanka, su yi mata sutura kafin a kai ta abin ne. Ba za su iya ganewa ba?
Ba ta da wasu 'yan uwa a yanzu sai mu kaɗai. Kafin 'yan uwanta su zo, za mu je mu binne ta.
To, in ko haka ne, ba zai zama da damuwa ba. Za mu je mutuware. A nan za mu iya samun gawar da aka rasa masu ita, kamar misali gawar da aka yi hatsari aka rasa masu ita, da kuma gawar da aka tsinta, sai mu ɗauka mu replacing da shi.
Ka gaggauta samo wannan gawan, don za a shiga kotu kuma za mu buƙace ka a kotu don kai za ka shaida wa alƙali cewa a hannunka ta mutu.
To, ba komai Alhaji, ba za a taɓa samun matsala ba. Allah ya kai mu lokacin.
Sai dai mu yi haƙuri. Bilal ta zo sa'i. Ta rasu ba tare da ta haifi abin da yake cikinta ba.
Hajiya, me kike so ki ce mu?
Minal ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karki mata kuka. Mamaci baya buƙatar kuka, addu'a yake buƙata.
Ga mun bayyana a gabanka.
Kamar yadda kotu ta zauna a zaman da ya gabata, mun rabu akan cewar ɗaya daga cikin matan mamacin tana ɗauke da ciki. Mun rabu akan cewa sai ta haihu za mu raba gado. Kamar yadda muka rabu, a yanzu za mu ci gaba da shirin rabon wannan gado. Ko ya sha'anin yake, Alhaji?
Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda kotu ta ba da umarni, wato wannan baiwa Allah, Allah da ikonsa sai haihuwarta ya kusanto. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti, tana cikin naƙuda. Allah da ikonsa, likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don su ga cewa ta haihu lafiya, amma Allah bai nufa ba, domin ta riga mu zuwa gidan gaske ba tare da ta haifar da abin da ke cikin cikinta ba.
Haihuwa.
Alhaji, kana da ƙwaƙƙwarar shaidar da zaka bayyana wa kotu wannan yarinya ta rasu?
Kwarai da gaske, akwai likitan da ya karɓe ta lokacin da take naƙuda, da kuma ma'aifin wannan yarinyar, Malam Ayuba, gashi muna tare da shi.
Malam Ayuba, ka shaida 'yarka Minan ta rasu?
Tabbas wannan yarinya ta mutu, domin da aka jana'izarta kuma na ji har kabarinta.
Haihuwa, haihuwa.
Ina likita? A wani asibiti kake aiki? Kuma me ka sani dangane da wannan mata da ake magana?
Ya mai girma mai shari'a, da farko dai ni ma'aikaci ne a asibitin Amaliya kimanin shekaru 10 da suka wuce. A ranar 6 ga watan 9, misalin ƙarfe 10 na dare, waɗannan bayan Allah suka zo min da wannan mara lafiya, ma'ana mai ɗauke da juna biyu, tana fama da naƙuda. A matsayina na jami'in lafiya, kula da lafiya, mun iya ƙoƙarinmu kasancewar wannan baiwar Allah ta haihu, Allah bai yadda ba, ma'ana dai ta mutu ba tare da ta haihu ba. Wannan shine abin da ya kama.
Bayan tabbatar da mutuwar wannan baiwar Allah, a yanzu wannan kotu za ta raba wannan gado na mamaci. Bayan tattara wannan dukiya da wannan mamaci ya mutu ya bari, za mu fara fitar da tumanin takaba, wanda kashi ɗaya ne a cikin takwas na baki ɗayan dukiyar. Za a raba shi a tsakanin matansu guda biyu, ina nufin tsakanin Saratu da Marigayiya Mina. Sannan daga bisani mun sake kasa dukiyar tsakanin Alhaji da kuma 'yar uwarsa Saratu, saboda kasancewarsu 'yan uwa a wajen mamacin, tunda Allah bai sa ya bar ɗa ko jika ba. Naira miliyan 37
Duniya gida gidan wawa, duniya, duniya
da dubu ɗari bakwai da.
Ya mai girma mai shari'a. Ban mutu ba, kuma wannan shi ne abin da na haifa. Karɓe shi, ya mai girma mai shari'a. Wannan shi ne halattaccen magajin da ake ƙoƙarin raba gadonsa. Azzalimi! Allah ya isa tsakanina da kai. Ya mai girma mai shari'a. Wannan shi ne wanda ya yi yunƙurin ya kashe ni da ni da abin da na haifa.
Juya akalar mota na da zummar hukuma.
Suna cikin wancan kwantenar. Saboda haka yanzu yanzu ɗauko mana fetur mu samu suna ciki.
Wannan kwantena
Wannan shine makircin da suka ƙulla domin su kashe ni, su kashe ɗan da na haifa saboda kada a bashi gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa wasu mutane ne suka fifita san duniyarsu akan lahirarsu? Me yasa wasu mutane idanunsu suka rufe suka makance akan duniya? Kai cu ga ma'abocin cin gadon maraya. Yanzu wannan ɗan yaron me musu ke nema su ga bayan shi su halaka shi? Gado? Saboda gado? Za mu je kotu a lokacin da ba sa tsammanin ganinmu. Za mu je kotu a lokacin da suke tunanin cewa za su ci gado. Mu kuma za mu je mu haramta mummunan nufinsu.
Babu abin da kaddara ba ta bari ba. Kaddaran cutar ki ce ta fito da mu. Har wannan abin ya faru. Kamata ne bakin ciki da wannan abu. Amma a yanzu babu abin da nake ji illa farin ciki. Saboda a sanadiyar hakan gashi Allah ya tsallakar da ke da abin da kika haifa.
Gaskiya ne. Baiwar Allah, ki haƙuri ki zauna da mu ba tare da kowa ya san kina nan ba. Saboda muddin suka san inda kike, to tabbas sai sun nemi su idda nufinsu. Ranar da za mu je kotu, a ranar za mu tona wa maƙiyanka asiri. Shabaccinka maraya, da sannu za ka gaji mahaifinka, za ka gaji dukiyar mahaifinka insha Allah.
Allah ya bada sa'a.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine abin da ya faru.
Haihuwa, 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 haihuwa.
Bisa faruwar wannan al'amari, wannan kotu ta yanke hukunci akan dukkanin kadarar da ya mutu ya bari, dukkanin dukiyar da wanda wannan mamaci ya mutu ya bari, a tattara a danƙa wannan yaron da haƙƙin gadon sa ke kansa. Sannan kuma wannan kotu ta yanke hukunci a saye mata Alhaji Mansur da Hajiya Saratu da Dr. Yusuf saboda dalilin yin kisan kai.
Bari wani Alaji naka.
Wanda za ku ba ta ruwa mai haihuwa dole ne in tuna da uwa.